Biyo bayan ƙaddamar da hare-haren da suka tada yamutsi a nahiyar Turai wanda shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya ƙaddamar akan maƙociyarsa ƙasar Ukraine, wanda ya hari tarin guraren masana'antu, hare-haren da ya ƙaddamar da su a garin Odessa. Zuwa yanzu dai an tabbatar da shugaban ƙasar ta Rasha Putin ya samu sauka a ƙasar China, yayin da aka ɗauki hoton shugaban ƙasar yana tafiya a kan red carpet domin ganawa da takwaransa na China, wato Xi Jinping. A shirye-shiryen da ake na gabatar da babban taron SCO, wanda ake sa ran shugaban ƙasar ta China za a gabatar da shi a ƙasarsa, wanda ake da tabbacin cewa shugaban ƙasar India Narendra Modi shi ma zai halatta tare da shugaban ƙasar Korea Kim Jong-un, wanda hakan ke ayyana ɗinkewar ɓaraka tsakanin ƙasar India da kuma komawarta ɗasawa da China sakamakon harajin da shugaban ƙasar Amurka Trump ya ke ci gaba da laftawa ƙasar ta India sakamakon zaɓar siyayya da ta yi a hannun ƙasar Rasha, kasancewar sun ayyana ƙasar Rasha a wacce ƙasar da ke cike da takunkumi na karta tattalin arziki, wanda ba amince wata ƙasa abokiyar ɗasawa ƙasar Amurka ta yi ma'amalar siyayya daga gare ta ba, yayin da gwamnatocin ƙasar ta India suka ayyana cewa ƙasar ta India tana da 'yanci da kuma damar siyayya a kan kowace ƙasa ta ga dama, kasancewa akwai alfanun da take samu a siyayyar man ƙasar Rasha. Duk da kasancewar takunkumin da ke kan ƙasar Rasha na tsawon shekara 2, wanda zuwa yanzu ma an tafi shekaru 3 tun da farkon fara yaƙin tsakanin ƙasar Ukraine da kuma ƙasar ta Rasha. An tabbatar da cewa man ƙasar Rasha yana da matuƙar sauƙi, kasancewa mai ne wanda za a siye shi ba tare da kuɗin dala ba. Kasancewa kowa ya san yadda dalar Amurka ke gogayya tare da tsada a cikin kowace ƙasa, wanda aka tabbatar cewa ta zarce kuɗaɗen ƙasar amfani tare da kuma daraja. Wannan ya sanya siyayyar da ke tsakanin India da kuma Rasha samar da sauƙi a tsakanin ƙasashen guda biyu, kasancewar ƙasashen za su iya ma'amala da kuɗin ƙasashensu ba tare da amfani da dokar amfani da takaita amfani da kuɗin wata ƙasa guda ba. So a wannan rana dai manya-manyan shugabannin ƙasashe tare da hukumomi da ɗaiɗaikun mutane suna ci gaba da tura taron da tura saƙonnin taya murna ga 'yar gidan shugaban ƙasar Jordan, wato Rania Abdallah, wacce a yau take cika ranar ƙarin shekararta, tare da yaba mata akan ci gaba da jagorantar mutanen ƙasar Jordan cikin jagoranci abin alfahari. A cikin wani ci gaban kuma, jami'an dokokin ƙasar Amerika suna ci gaba da nuna damuwarsu biyo bayan tarin tambayoyin da suke gaza amsa wa 'yan jarida tare kuma da masu buƙatar bayanai daga gurinsu a duk lokacin da suka kasance suna tafiya a hanya. Masu 'yan jarida sukan same su tare da musu tambayar dalilin da ya sanya shugaban ƙasar Amurka Trump ya yi kutse ta hanyar bayar da dama a kai hare-haren da aka kai a watan Jun wanda aka hari nuclear site na ƙasar Iran. Sai dai masu ruwa da dokokin majalisar dokokin ƙasar Amurka sun ce har zuwa yanzu an bar su tare da duhun kai, ba su da amsar da za su baiwa 'yan jarida akan yunkurin da shugaban ƙasa Trump ya ba da dama ba tare da sahalewarsu ba gurin bawa dakarun sojin saman sojojin ƙasar Amurka damar kaiwa guraren sana'anta nukiliyar ƙasar Iran hari ba tare da amincewar hukumomin doka ta ƙasar ta Amurka ba. Shugaban ƙasar North Korea Kim Jong-un ya samu ganawa da iyalan ahalin waɗanda suka mutu na sojojinsa waɗanda aka tura domin yaƙi tare da sojojin ƙasar Rasha a yankunan Ukraine. Zuwa yanzu dai an tabbatar da mutuwar rasa rayukan sojojin ƙasar ta South Korea, ta North Korea afuwa, har mutum 600 a cikin ba'arin mutum 10,000 wanda ƙasar ta aike domin taya ƙasar Rasha fafatawa. Shugaban ƙasar ta North Korea ya nuna alhininsa inda aka yana zubar da hawaye a lokacin da yake mai kyaututtukan girmamawa ga iyalan waɗanda suka mutu, tare da ayyana dakarun sojin ta ƙasar tasa a matsayin waɗansu jarumai waɗanda tarihin ƙasar North Korea ba zai manta da su ba. Sai dai a baya ma ƙasar Rasha ta ayyana irin wannan kiran yayin da ta kira dakarun da suka fada a filin daga na ƙasar North Korea mutum 600 a matsayin waɗansu kwakwaran jarumai waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu domin kare iyakoki da taya ƙasar Rasha gwabza yaƙi da mahukuntan ƙasar Ukraine, inda ƙasar ta Rasha ta ayyana dakarun da suka rasa ran nasu a matsayin wasu zakwakuran jarumai.